Abu Bakra ana masa alkunya da wannan sunansa Nufai'u bin al-Harith al-Thaqafi al-Ta'ifi. Wannan mutum su biyu ne, da Nafi da Nufai, asalinsu bayi ne. A cikin tarihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je Ta'ifa yin wa'azi. Mutanen Ta'if suka jefi manzon Allah, suka fasa makai, suka yi jina-jina, suka hana shi ruwa, suka hana shi masauki, suka yi masa fatattaka da jifa. Da Allah ya kawo musulunci ya nasara, duk da bayan annabi ya fito daga garin, mala'ika ya zo, Jibrilu, da shi da wani mala'ika, ya ce Allah ya turo ni, ya ce bai ji daɗin abin da aka yi maka a garin nan ba. Wannan ko mala'ikan yana da ikon sarrafa duwatsu, don haka ka ba shi umarni ya ɗauki dutse ya jefa musu, kuma dama tsakanin duwatsu suke. Sai manzo Allah ya ce ba abin da aka aiko ni da shi kenan ba, an aiko ni ne rahama, jin kai, fitar da mutane daga duhu mai da su haske, na yafe musu. To da musulunci ya ƙarfi, mutanen suna cikin wanda suka yi taurin kai, aka je aka zagaye garin. Sai manzo Allah ya bada dama duk wanda ya sakko da kansa kafin a fara yaƙi ya yi suranda, an yafe masa. Da shi wannan sahabin da muke magana a kansa yana cikin waɗanda ya suranda ya sakko da kansa, da shi da ɗan uwansa Nafi' bin al-Harith da kuma shi Nufai bin al-Harith, ya hawo taguwa ƙarama ya sakko. Wannan taguwa ƙarama ita ake kira da Larabci Bakara. Daga wannan rana ake kiransa Abu Bakra. Ku kula da kyau, akwai Abu Bakar, akwai Abu Bakra. Da shi wannan sunansa Abu Bakra, ba Abu Bakarin ba. Sai ya zo ya sallama kansa, sai manzo Allah ya ce an yanta ka, shiga ciki. Sai ya musulunta, ya karɓi musulunci. Da haka daga nan ya zama cikin masu koyan karatu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yana cikin mutum 100,000 da yan kai da suka halarci gurin da manzon Allah ya wannan huɗuba ta bankwana. Kuma abin mamaki, a wajen wannan huɗuba ba sifika, ba mai isarwa, amma duk wanda yake gurin sai da ya ji abin da manzon Allah ya faɗa. Wasu na cikin tantunsu a zazzaune, wasu na kusa, wasu na nesa, amma duk inda kake sai da Allah ya sa aka ji wannan huɗuba, kowa ya ji. Wannan wata mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin shashin wannan huɗuba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ayu shaharin haza? Wannan abin ba a saba jinsa ba. Manzon Allah ya ce, a wane wata muke? Sai aka tsit. Ɗayan biyu yasa suka yi tsit: ko dai suna zaton za a sokewa wannan watan suna, a canza masa suna, ko kuma ladabi, ai sun san manzon Allah ya fi su sani, amma me yasa ya tambaye su? Ko kuma wani abu annabi yake so ya koya musu, yake so ya ja hankalinsu a kansu san a wani wata ake ciki. Sai suka yi shiru. Manzon Allah ya ce, wani wata ne wannan? Kun san watan da ake haji wani wata ne? Watan Zulhijja ne. Sai ya ce, wani wata ne wannan? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai muka ce Allah da manzansa suka sani. Dama idan abu na shari'a ne sai a ce Allah da manzansa suka sani, idan abu na gaibu ne sai a ce Allah kawai ya sani. Fasakata, sai manzo Allah ya shiru. Hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi, har muka ɗauka annabi zai canza masa suna ne bisa wannan tambaya da ya mana. Qala alaysa Zulhijja? Wai ba watan Zulhijja muke ciki ba? Qulna bala, muka ce haka ne. Qala fa ayyu baladin haza? To wannan wani gari ne? Wani gari ne? Ya tambayi sahabbai. Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Dai Allah shi da manzansa suka sani. Qulna bala, muka ce haka ne. Qala inna dima'akum, ga saƙon nan, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. A wane gari muke? A wane wata muke? A wace rana muke? Muna cikin wata mai alfarma, watan Zulhijja.
Muna cikin gari mai alfarma, garin Makka. Muna cikin rana mai alfarma, ranar 10 ga wata, ranar babbar sallah. Sai ce to yadda waɗannan guda ukun suke da daraja a gurinku, to ku kiyaye jinin mutane, ku kiyaye dukiyarsu, ku kiyaye mutuncinsu. Ina ma a ce musulmi mun yi aiki da wannan hadisi, da ba kashe-kashe, ba fashi, ba sata, ba kidnapping, ba Boko Haram, ba Boko Halal, ba kaza, duka babu. Saboda duk zubar da jini daga nan ya fara. Annabi ya ce to kan wani ya zubar da jinin wani. La tarji'u ba'di kuffaran aw dullalan yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kada ku koma kafirai a bayana, a ce an samu musulmi ya ɗau makami yana kashe ɗan uwansa musulmi. Yace kar ku yi haka a bayana. Waɗannan abubuwa guda uku, da rai da dukiya da mutunci, su ake ta dabdala a kansu. Inda ka ɗaga kai, ko ana kashe mutum, ko ana kashe rayuka, ko ana zubar da jini, ko ana shirin zubar da jinin, ko kuma ana lalata dukiya, ko kuma ana cin mutuncin mutane a kafafen sadarwa na zamani. Su kenan. Waɗannan abubuwan guda uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ala hal ballagtu, na isar? Suka ce ka isar. Ya ce na isar. Suka ce ka isar. Ya ce na isar. Suka ce ya isar. Ya ce Allah ka zama shaida. Waɗannan abubuwa guda uku za mu yi nazari a mahanganmu ta musulmi. Musulunci ya hana kisan kai, ya hana ka kashe kanka. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Duk damuwar da ka shiga, ko talauci, ko rashi, ko ɓacin rai, kada ka kashe kanka. Saboda Allah ce kako kashe kanku, ni mai tausayi ne a kanku. Don haka Allah don kaka kashe kanka ma, jaki haramun ne, alade haramun ne, mushe haramun ne, giya haramun ne, amma in za ka mutu Allah ya daka sha ka ci. Faman turra ghaira bagin wala adin fala ithma alai. Allah ya ce ai alwala, sai ka zo ka tarar da ruwan yana da tsananin sanyi, kai kuma kana mura. Malamai suka ce aje ruwan a gefe, kai taimama, kai sallah don kakka kamu da ciwo. Azumi ya zo baka da lafiya, ajiye azumin. Sallah ta zo baka da lafiya, yi a tsaye. In ba za ka iya ba zauna, in ba za ka iya ba kwanta. In hankalinka ya fita an sauke maka ita. Saboda me? Kar ku kashe kanku. Tunda Allah ya ce kan mu kashe kansu, kan mu kashe kanmu, sai ya sauƙaƙa mana. Wani sahabi ana tsananin sanyi kuma an dawo daga yaƙi, sai ya ji rauni, ya taɓa ruwa ya ji da sanyi, sai nemi fatawa, ya halatta na wanka duk da sanyin nan ko kwa na taimama? Wani ya ce ai lalle sai ka yi wanka. In zafin kai kenan. To ya zai yi? Sun mafatawa, sai ya wanka ya mutu. Aka zo aka kaya manzon Allah, ya fushi, ya ta faɗa, ya ce dan me za ku kashe shi? Shi yasa Amr bin al-As da ana tsananin sanyi, ya ji ruwan da sanyi, ga janaba ta same shi, sai ya taimama ya ja sallah. Ashe sahabbai sun gane yana da janaba, ya taimama ya ja sallah. Ana dawowa sai suka kawo ƙararsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya mana sallah da janaba. Annabi yasa aka kira shi, ya kai musu sallah da janaba? Ya ce a ba da janaba ne musu sallah ba, tsananin sanyi ake yi, na ji in na taɓa ruwan nan zan cutu, don haka sai na haƙura na yi taimama na yi musu sallah. Kuma Allah ya ce ku kashe kanku, ni ko ba zan kashe kaina ba. Manzo Allah ya ce haka ne, ya goyi baya. Da haka daga nan malamai fuqaha'u suka gina fatawa akan cewa a hali huɗu za ka yi taimama. Halin da ga ruwa amma ya yi tsada, ka zo katar ana sai da ruwa, garin ashe ba ruwa, ruwa yana tsada, aka ce kowane fiya wata ko buta alwala 1000, kai kuma 1000 ka kenan. To aka ce kakka siya, ka je kai taimama. Ko kuma ruwan iya wanda za ka sha ne, gashi za a yi doguwar tafiya, in kai alwala da ruwan to kuma ba za ka samu na sha ba, Sai aka ce ka bar shi don ka dinga sha, ka tsere rayuwarka, ka yi taimama. Ko kuma aka ce ga ruwa can amma ana jin akwai maciji ko zaki ko 'yan fashi da makami a gurin, sai ka ce ba za ni ba, sai ka taimama ka yi tafiyarka. Ko kuma ga ruwan amma kai baka da lafiya, in kai alwala da shi zai sa maka mura, ko kuma kana murar zai ƙara maka ita, ko kuma zai kawo jinkirin warkewa. Sai aka ce duk anan, duk da ga ruwan, ka haƙura kai taimama. Saboda me? Saboda a tsare ranka. Shi Allah ta'ala ya ce ku kashe kanku. To shine abu na farko. To da ya ce kaka kashe kanka, sai ya ce kai ma kakka kashe wani, kakka kashe kowa. Manzo Allah ya ce mafi munin laifi ranar alkiyama a same ka da shirka ko kisan kai. Kaka kashe kowa, kaka zama dalilin kashe kowa in ba shari'a ce ta kashe mutum ba. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Abin da ke hana a kashe mutum a musulunci abu uku ne. Na ɗaya, imani, ba a kashe mai imani. Na biyu, yarjejeniyar amana, ba a kashe duk wani wanda ba musulmi ba, ba za a kashe shi ba matuƙa akwai yarjejeniya za a zauna lafiya da shi, ba za a kashe shi ba. Yarjejeniyar kuma iri biyu ce, akwai ta dindindin, akwai kuma ta ɗan wani lokaci. To wannan musta'aman kenan, musta'aman wanda aka bashi amana, da kuma ahalin zimma wanda aka rubuta yarjejeniyar agreement ɗin zaman lafiya, to ba za a kashe shi ba. To bayan ayoyi sun zo sun nuna mana hatsarin kisan kai, to duk wanda ka kashe a cikin waɗannan, ka kashe musulmi ko ka kashe wanda ba musulmi ba, wanda akwai yarjejeniya ta dindindin za a zauna lafiya da su da musulmi a jiharsu ko a ƙasarsu ko a yankinsu, ko kuma akwai yarjejeniya ta ɗan wani lokaci, lokacin bai cika ba, ka saɓawa Allah. Manzo Allah ce duk wanda ya kashe wanda ba musulmi ba, wanda akwai yarjejeniya tsakaninsa da musulmi, ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Ba fa musulmi ba, wanda ba musulmi ba, in dai ba yaƙi ake ba, in ka kashe shi ba za ka ji ƙanshin aljanna ba. Manzo Allah ya zagaye Ka'aba sai ya kalle ta ce, Ka'aba kina da girma a wajen Allah, amma ran mumini ɗaya ya fi ki daraja. Da a kashe musulmi ɗaya, ƙara a rushe Ka'aba ya fi daraja, ya fi sauƙi a wajen Allah a ce babu Ka'aba da a ce an kashe musulmi guda ɗaya. Wato duk girman Ka'aban nan da muke gani, musulmi ɗaya ya fi ta daraja. Wanda ita ba ta sallah, ba ta azumi, ba ta zakka, ba ta haji, ba ta cewa la ilaha illallah. To kai musulmi ƙwaya ɗaya, ji manzo Allah ya ce kafi Ka'aba daraja. Da haka da a kashe ka babu dalili, ƙara a rushe Ka'aba a sake gina ta. Kun ga alfarmar rai da girmansa. To sai musulunci ya ce kisa iri uku ne. Akwai kisan ganganci wanda ake kiransa qatlul amdi. Akwai kisan kuskure, ba a yi niyyar kisa ba, kisan ya faru. Akwai shubuhu amdin, kisa mai kama da ganganci, aikin ganganci ne amma ba a nufi kisa da shi ba. Sai malamai suka kai da za a bambance guda uku nan. Suka ce abin da ake kira kisan ganganci yana da alamomi guda 10, amma muhimmai, misali ka ɗau bindiga ko ka ɗau wuƙa ka yi kan mutum, ka soka masa a inda zai mutu, wannan shine kisan ganganci. Ko ka harbe shi da bindiga, ko ka turo shi daga sama, ko ka ba shi guba, ko ka kulle shi a ɗaki ba ci ba sha, ko ka tura shi gaban zaki, ko ka tura shi gaban maciji, ko ka ba shi guba. Duk wannan ana kiransa me? Ko kai kansa da mota ka taka shi, wannan duka ana kiransa kisan ganganci. Ko ka riƙe shi wani ya kashe shi, ko ka je ka ba da shaida a kansa, shaida ƙarya wata za ta iya bayuwa a kashe shi, duk wannan ana kiransa kisan ganganci. Shine Allah ya ce wanda yayi ya ɗau alhaki uku. Allah ka kashe masa bawa ba izininsa, bawan an kashe shi ba izininsa, ‘yan uwansa da aka kashe musu ɗan uwa ba tare da izini ba. Da haka haƙƙin ya zama nawa? Haƙƙin Allah, haƙƙin wanda aka kashe, haƙƙin danginsa.